Duk wanda aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, duk wanda aka zagi musulmai saboda bautan Allah shi kadai, jawabin su qalu salama, sai wuce a zauna lafiya. Wa ibadu rahmanu alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
wa idha khatabahum al-jahiluna. In te bautan Allah ne, mai bautan Allah ka zage shi bai zage ka, za ka je maka magana peace ta zaman lafiya. Qalu salama, salamun alaikum la nabtagil jahilin.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Kaga dai hawayo dai magana ta zaman lafiya. Shi mai bautan wani Allah ba Allah ba, in ka ce abin bauta ne ba daidai ba ne, kashe ka dai. Ya ishe ku misali da Annabi Ibrahim ya ce bautan gunki bai da kyau. Qalu hariquhu wansuru.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Kaga tare suka yi a ƙone shi, ba ma a kashe shi ba, a hasa itace guma-guman wuta a ƙone shi. Saboda wanda ke bauta wani Allah ba Allah ba yana da zafin rai ƙwarai, saboda shi ɗan ne yake gaidin nashi. Kun ga Nuhu alaihi salatu wassalam da ya fito ya gaya musu ba a bautan gumaka, ba wata bauta sai ta Allah, duka ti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  ku kashe. Aka ɗauka yan ada ya mutu aka jefa cikin juji. Shi ne asalin ma'anan Nuhu. Qala ya Nuhu annahu lan yu'mina min qawmika illa.
قال يا نوح إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Kun ga har suna ne ya bace, suna ne Abdul Ghaffar. Kaga sunan shi ma ya bace, sunan shi Abdul Ghaffar. Amma yanzu sunan da yake yawan nishi in ya sha kashi cikin haki, shi yasa sunan yake Nuhu. Ya mai nishi, ya mai kuka, ya sha wuya taso. Allah yana magana da shi ta nishaɗi. Kun ga abubuwa da yawa, annabawa an kashe, manzanni an kashe, kashe annabi Yahaya, an kashe annabi Zakariya, zamanin Annabi Musa annabi 40 an kashe. Saboda masu bautan wani Allah ba Allah ba, kai da kake bautan Allah shi kaɗai, in suka soke ka, za ka tallata musu dalilanka ko? Abin da ya samu ka ce haka nan, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ga dalilai. To su ba haka zuciyarsu yake ba, zuciyarsu ƙonannen zuciya ce. Ba su ce maka, eh, abin da ya samu ka bi wannan ga dalilinmu, ga dalilinmu, ina a kashe. Haka sun ce a kashe, ko su yi ta kuwa ihu ihu ihu. Wannan shine ɗabi'u da suke tafiya. Na farko, bautansu tana da wahala. Na biyu, zahiri za a samu su. Maimakon su kawo dalilai da hujjoji cikin ruwan sanyi, sai su ce a kashe. Duka suna cikin ɗabi'u da sifofi da za ka gane abin da suke bautan nan ba bautan Allah ba. Haka su annabi Hudu suka yi, haka su annabi Saleh, haka su annabi Sha'aib. Haka annabi Sha'aib mata suka laula rahatuka larajamna.
ولولا رهطك لرجمناك
Wallahi in ba don mutane ga da tare da kai, wallahi da mun je ka.
وما أنت علينا بعزيز.
Kaga babu wani jawabi, su kawo dalilai babu, wai ba don jama'a ce wallahi da sun je shi da duwatsu.
Iyakar wanda bai da don duk mai bautan wani Allah ba Allah ba bai iya kare kanshi da dalili. Tunda bai iya kare kanshi da dalili, to makami kawai. Makami kawai. Hujjar jahili ke. Ka ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, kaza kaza. In ya tashi magana shi bai da aya, bai da hadisi, sai ce ubanka. Shi ya hujja ce shi, ubanka, tun ubanka muka yi, tun uwanka muka yi, shi kenan. Shi a ƙalar lahu ne. Sannan za ka gansu suna da alama ba su da nutsuwa. Duk inda ka gansu za ka akwai wani abu kawai mai taɓin hankali haka tare da su. Shi yasa Allah ya ce, kar ka yadda ka bauta ma wani Allah ba Allah ba, saboda zai jawo maka ka shiga cikin mazmuman mahzula. Za ka zama abin zargi ga mutanen ƙwarai. Duk mutumin ƙwarai in ya ga kana irin wannan bauta zai ɗauke ka ba musulmin kirki ba. Ba ma musulmi ba, har dabbobi sai sun zarge ka, mala'iku, hatta Allah karan kanshi sai ya zarge ka. Shine ma'ana mazmuman. Duk masu tafsirin duniya sun sharhinta da zargi. Za a zarge ka, mutane za su zarge ka, wayanda suka san abin da a daidai za su zarge ka. Na biyu, mahzula, za su yarbar da kai, ba su ɗaukaka cikakken mutum, ba su ɗaukaka cikakken musulmi, saboda kana aiki da abin da zai ɓata musu fahimta game da kai a fassarar la ilaha illallah. Kadiba, mutum bai shiga musulunci sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, saboda sharaɗin abin da ke cikinta bai bari ko da faɗuwa da kai ka kiri wani Allah. Kalmar lamu na nan la ilaha da isbati illallah, littattafai ne ke wurin cike da tirela a sharhinta. Saboda haka ku dage akan aƙidar sunna. Aƙidar sunna ba a bauta ma kowa sai Allah. Ko Hausawan jami'a da suka kawo mana cawai sai an ce bisa cancanta ko bisa dacewa, wala wannan duk shirme ɗaya na da ɗan boko. Fassaranta la ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah. Magana wai bisa cancanta babu shi cikin larabcin kalmar shahada. Wannan wani language ne wai na Hausa. To Hausa ce haka. Dibi kalmomin la ilaha illallahu, ba abin bauta, la ilaha ba abin bauta, illallahu sai Allah. Magana wai sai an sa sharaɗi bisa cancanta, ai akwai bautan gunki, ai akwai bautan kaza, akwai to wasu suna yi tunda Allah bai ma san da ita. Allah ya yarda da ita, balle a je jami'a ɗauko mana wai Hausa kamata a ce bisa cancanta. To shi Allah yana magana akan bisa ƙarya? Oh. Saboda duk da kake so fassara ta haka take, ba abin bauta sai Allah. In kai ne kake son ka wahala ka ce da gaskiya ko bisa cancanta ko bisa dacewa, wannan kai ba mu ce kayi laifi ba, amma kar ka kore wancan. Sai ce,
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Ku lura da hikimar ayan nan ba da ya fito buɗe ta bai isa ba, sai da Allah ya sake sharhinta ga aya ta biyu.
Wa qada rabbuk, Ubangijinka ya yanke hukunci. Akwai masu sharhi su yi tawili su ce ya yi umarni, duka ɗaya ne, bai ɓata ƙur'ani. Akan me? Allah ta abudu illa iya, kada ku bauta ma kowa sai shi kaɗai. Duka cikin ayoyin nan biyu kalmar shahada biyu, la taj'al ma'allahi ilahan akhar, Allah ta'budu illa iyya. Saboda Allah ya damu da maganar bautar wani Allah ba Allah ba. Wallahi Allah ya damu da abin. Kai, bari in gaya maka masiri mu masu wa'azi, ko baka yi nazari ba, baka shirya komai ba, aka girshe ka aka ce zo ka yi wa'azi, to yi wa'azi akan tauhidi. Da ka yi shirya wa'azi na akan tauhidi, yanzu ana buɗe ma ƙwaƙwalwa, kai ta loda dalilai. Bisa ga a ce wa'azin sallah za ka yi, sai dole ka yi ta bincike, ka yi ta lakace-lakace. Amma da ka ce maganar tauhidi, wallahi za a buɗe ma. Na biyu, za ka yi baƙin jini. Na uku, za ka yi galaba. Wannan ƙa'ida ce. Na rantse da Allah, daga babanmu Sheikh Abubakar Gumi har ƙasanmu, ko da an ka kafa Izala, yan ɗariƙa sun yi mu karatu. Tun daga Sheikh Gumi wallahi har ƙasa. Domin Sheikh Nasiru Kabara, malamin Sheikh Abubakar Gumi, a lokacin yana da rai. Akwai malaman shi nan Sokoto da Kaduna da Zamfara. Me ya taimaki malam cire tutar ba a bauta ma kowa sai Allah? Wannan ne Allah ya yi mai herama. Ai dan Gumi ma mun karanta shi, amma shi ko tari ne ma ya yi ka daraja. Wallahi malam, komi girman ka, kai yadda ka ɗaure ma bauta wani Allah ba Allah ba gindi, wallahi sai Allah ya wulaƙanta komi ko matsayinka. Ko kuma ku bani fatawa, ku bani ansa, duk Najeriya ku gaya mini malamin da duniya ta gayyata a Saudi Arabia, aka buɗe mishi Kaba, aka girmama shi, Salman ya girmama shi a Najeriya kaf bayan Sheikh Abubakar Gumi. Ku kawo min wani malami. Ku gaya mini duk Najeriya bayan Sheikh Abubakar Gumi, littafin shi na tarjamar ma'anonin Ƙur'ani, ku faɗa mini wani malami wanda adda littafi ne ka Madina da Makka, Kaba, ana karantawa, ana raba ma Hausawan duniya irin Sheikh Abubakar Gumi. Ku faɗa mini na biyu. An wahi shi karatuwa. Mu bari batun mu. Shi ma ogan an yi shi karatu. Amma shi dai Allah ya bawo ga daraja. Yana da ran shi duk shekara yana sahun gaba wayanda ke buɗe Kaba su share da hannuwansu. Saboda haka ku riƙi tauhidi, ku daɗe kunnen. Don shi tauhidi in ka riƙe shi, in ba su ji halin kashe ka ba, to zagi ka arha arha. Sai Ubangiji ya ce wa bil walidaini ihsana, iyayenka guda biyu ka kyautata musu. Ka kyautata ma iyayenka, babanka da mamanka. Saboda Ubangiji sakan kawo mutum yake yi, ko ba haihuwarka suka yi ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, man sana'a bikum ma'rufan fakafi'uhu.
Yi muku abin arziki, ku sakan kamai da abin arziki, ko da babu zumunta uwa, babu ta uba. Saboda haka balle tsohuwa wadda Suratul Luqman ta ce hamalatu ummuhu.
حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Fisaluhu fi amain kawai. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Kayan cikin ka wata 9. In tana tafiya da matan gari, yan uwanta tsere mata suke. Wallahi wata ƙasa take ci, wata sai an biɗo mata farmatako, ta tauni farmatako tana haɗiya. In ta ci abinci, tuwo da miya da nama da komi, sai ta yi amai. Wata ba ta son ta ji ƙanshin hura, wani ciki bai son man shanu, wani ciki bai son nama. Wahala ga ta nan, ko ta mutu ko ta yare, wallahu a'lam. Bayan ta haihu kuma ta sake ɗauka baƙa wahala ta biyu, wa fisaluhu fi amai, renonka kuma shekara cikin shekara 2, ga fitsari, ga bahaya, ga tumbuɗi, ga amai. Sai ran sallah ta gama cin gaye, tana ɗauko ka, ta yi kwalliya, tana jin daɗi, an yi mata ɗinkin sallah, sai zuba mata zawo, sai ka ji ta ce, "Eh, ya kashe ke." Ba ta bugu ne, ba ta ɓaci, amma dai ka iya yankan ƙauna, ya kushe. Gaye ya lalace. Kuma ba shi ɗaya ba, ta wanke kanta, ta wanke shi, ta yi mai wanki, sai ka ce boya ce. Wai sai yaro ya girma ya gaca shi waye ne. Balle yaran yanzu da ke ɗauka uwayensu ƙauyawa, sun ba kansu quality na wayewa. Ga matsala kuma, shi kuma Allah ya sa albarkarka ƙarƙashin iyayenka. Kuma ba ruwan Allah iyayenka na kirki ne ko ba na kirki ba ne, ka dai sakanka musu da wahalarsu. To lahira mi za ka iya yi musu? Duniya ne kawai haihuwa za ta yi amfani. Lahira mi za ka yi? Kowa na nafsi nafsi. Wa bil walidaini ihsana. Sai ce,
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Sai Allah ya baka taswira, ya ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ko dai bisa kaddarawa Allah ƙarhin ka ya kawo ka girma, ka kai adolescent period, shekarun gama sakandare, kai ma yanzu ka zama cikakken mutum, amma kash, tsoho ɗaya a dare, ko kuma kash, tsohuwa ɗaya a dare, ko kuma aha, uban na dare, uwan na dare, iyakacin bulus. Ƙarhin ka ya kawo, ga uba ga uwa, aljanna arha arha. Ka diba ka gani, duk duniya ba wanda zai maka addu'a kamar karta'u, kamar mahaifiyarka da mahaifinka. To yanzu su sun girma, sun tsuwa, Akwai wasu ɗabi'u na tsuha har da na cin amana wani lokaci. Wallahi wani lokaci tsoho in ya tsuha, tsohuwa in ta tsuha, har da cin amana ɗiya suke. Ya yi kiyon maraƙi ne, yana kiyo ya girma ya sayar ya sai mashin, ko kuma ya wata ‘yan lalura ta yi ta samartaka ta yi, tun da kai ne ba shi da kai. Kawai sai ya ta yi kasuwa, ko da ya dawo tsoho ya ɗauke maraƙi ya sai zuwa. To ina kuɗi? Ya kashe. In an yi magana ya dole wani muzure da idanu. Duk da haka fala ta kullahuma uff. Ka ce dai to Allah ya sauke ba babu komi da ka nasu ila lura, amma dai ba komi. Waɗanda ba ka iyawa ka mishe shi wani shi ke Allah shi ku zai baka. Yaro ya kai ƙarar baban shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan an she mishi dukiya. Annabi ya ce da kai da dukiyarka tun na iyayenka, mallakar iyayenka, kai ma cikin property ɗin babanka, sai ka yi haƙuri. To baba ya ka ja, kar ka ga ana wannan bayani Ƙur'ani ko kana zuwa gida yaro yana adashi, an shi mai adashi. Saboda haka a je batun wai tsohonka ya aje dukiya ka sace, a ji ma batu wannan batu, wannan bala'i ne kaɗi ba. Taka dukiya ma in ya cinye kar ka yi ba. To kai in ka cinye mai dukiya ka ci amana, don babu horo. Lalura ce da aka ɗora mishi ya ciyar da kai, shayar da kai, ya yi maka tarbiyya, ya kula da iliminka, shi aka ɗora. Ya hana ka abin da bai da kyau, ya umarce ka da abu mai kyau, ya koya maka addini. In ka girma ya yi maka aure, shi kenan kala tonton ko kala suba, babu sauran wani abu tsakanin ka. Magana uba ya yi maka aure ya dawo ya ci shi ka da matarka, wallahi babu shi a shari'a, rashin kunya ne, lalacewa ne kai. Ya yi ma aure, ka kai ga muhalli, hawa yau kuma uban shi zai ba da na cewa ne don kana ɗan iska. Bakin gejin uba ya gama nashi, ya kai ƙarshe. Yanzu kai za ka tashi tsaye ka nemo ka ciyar da shi, sakan kama kura a niyyarta, sanda baka kowa an yi maka, an yi ma kaciya, an yi ma suna, an yi goyonka, an yi ma sutura, an wahala da kai, ka zama abin ƙwarai. Kuma hawayo da iyaye su ci gaba da maka bauta, baka da hankali. Ka ɗauke musu wahala su ma su je su ɗan sarara su koma makanin kama da ko. Kuma kana iya musu ɗinki, ka yi musu wanki, ka yi musu guga, fes fes fes. Tsoho na tahowa mazauna wari ne, maimakon wani biɗi benci ya hau, bencin ma ai sai an goge ko, tunda an yi hadari ya yi kura. To wani ƙasa ɗaya ku zuwa yi zaune da sabon ɗinki, ko ya kama cin goro yana dalalo mai gari gagga sabuwa. Allah ya ce munka bita fala ta kullahuma uffin, ya shi wala tanharhuma, kakka tsawace shi, kan yi wallahi an dame ni, a kar ka yi. Wa kullahuma Qawlan karima, ka yi musu magana, magana mai kyau, magana mai daɗa dare. Ko gaskiya za ka gaya musu, ka sa hikima, ka sa dubaru. Ai Annabi Ibrahim ya san baban shi mugun kahiri, amma sai ka je yana cewa ya abaci, ya baba, yana lausa harshe, ya baba, ya baba. Maimakon ita maganganu, amma da ya kalma ɗaya ga nabi sai ya dawo ya ce ya abbati, ya baba. Gashi babban mutum, annabi Allah, manzo cikin manzannin Allah na duniya gaba ɗaya, shi annabiyu, amma gashi gaban baba ne, kuma shi ba yaro ba, ya fi shekara 40, amma yana ce ya baba, ya abbati, ya baba. Lima ta abudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik. Magana da laushi. Sai da ya gama sai uba ya hasala ya kumbura. Dama mun faɗa muka cewa mai bauta wani Allah ba Allah ba da kaga mai gaskiya wallahi. Aragibu anta an alihati ya Ibrahim.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
La in lam
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Ka san mai bauta wani Allah ba Allah ba iyakar ta ke shi ne kawai kashi a kashi. La arjuma da wala ina ji ina sa a ci ciwo kan duci sai ka mutu. Wa jurni mal ya bar min gidana, ban son ganin ka. Kuma yadda muka faɗa, mai bauta wani Allah ba Allah ba zahiri gare shi. Amma ɗan me ya ce?
قال سلام عليك.
Ƙala sai ce salamu alaikum. Baba, shi magana na bai da kyau, baba ya haƙuri. Salamu alaikum, amince tabbata gare ka baba, ya haƙuri. Shi ban aza magana na zai bata mare ba, ya haƙuri. Ka zauna cikin aminci baba. Kuma ai baba, zan nemi Allah ma shi ya yi maka.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Sa'astaghfiru laka rabbi, zan roƙa maka gafara Ubangiji na, Ubangiji na mai tausaya ne. Kadiba slow kana mai kyau saboda ni haƙƙin haihuwa. Duk da zaman shi ba musulmi ba, bayan ba musulmi ba ne, yana cikin kahirai masu yaƙi, masu haɗa da musulunci. Kasa akwai mushriki mai mushriki kawai, akwai mushriki kuma mai yaƙi, shi wannan shi ya zama shedan ma gaba ɗaya. Bai bautan Allah shi kaɗai, in ka ce za ka bauta ma Allah shi kaɗai kuma wallahi zai yaƙe ka. Sai ya ce
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
wa hafid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Ka tausaya ma iyayenka, fikafikanka na tausayawa na rahama. Ka ƙasƙantar da kanka a gaban iyayenka. Shi yasa wani ko ya shekara 70, sunan da ya kawa tsoho yana yaro shi yake yi musu. Wani bai bari ja mama, amma su yare yanzu tsohuwarsu ma ke musu wanki. A jabatun ya ce ta ce ku zo ku wanke min, a wallahi wani ma tsohuwa wallahi tsoron yara suke tsoro ka ta yi laifi, kafa kafa ta kai da yayin da ta ce a yi kaza, ke wallahi to shi kenan ba komai ba komai, shi ce ita za ta lafa, shi an manya uwa ka. Wallahi wannan shi yasa kake da yawan su ba su da albarka. Maimakon su yi lobbying, su yi lobbying har su samu da ta ce Allah ya maka albarka, babu. Me za ku ce ga wanda ya kwana ya dawo da kiyo ya makara, iyaye sun yi kwana cikin magabata, ya tatso madara ya cika bohol, ƙwarya babba da madara, baba ya yi bacci, tsohuwa ta yi bacci, ya koma can ya yi tsaye, Yana tallabe da madara, yana tsoro ya motsa ya tada su, saboda bacci ga ɗan adam hutu ne. Yana tsoro ya tahiya ce shi ma ya kwanta, su tashi babu abinci su kwana da yunwa. Sai da alfijir ya yi, yana tsaye ɗauke da bohol na madara, ƙafafu sun kumbura, ya wahala. Allah. Suna farka sai ce, baba, na zo kun yi bacci, ga madara. Ku yi haƙuri, kun kwana ba ku karya ba, wallahi na makara ne, dabbobi suka ɓace, gashi gashi, ku yi haƙuri. Kuma bayan tsaye ya kwana. Ai shi ko wata rana da bala'i ya taso musu su uku, wannan ruwaya Buhari ne, suka ga hadari ya yi tsanani, suka shiga kogo, suka laɓe har a gama ruwa su fita. Falalan duci ya zo ya toshe ƙofar kogon nan. Amir ɗinsu, shugabansu, ya ce to an kai la haula wala quwwata illa billah. Kowa ya tuna wani alheri da ya yi tsakani ne da Allah, ya faɗe shi mai tawassuli da wannan aiki, dutse ne ya buɗe. Ai kaga shi da wannan yi tawassuli. Ya Allah, ka san ni makiyayi ne, na yi kiwo na dawo, na ciyar da iyalina da madarar dabbobin nan, ranar na makara, kaji kaji Allah ka yi ni gani, ka ga abin da ne, ka ga wahalar da ni sha. Allah, in na yi wannan abin don biyayya gare ka, don kai kace awa iyaye biyayya na yi, ka yaye mana duci na sai duci ya kusa. Ba zan so sai na kawo biyun ba, da shi wannan ɗan kasuwan da wannan ɗan sakai kenan mai ‘yan uwa ta yi, kuma shi ɗan kwadago, saboda kasu can yi lokaci. Subhanahu wa ta'ala ya ce, tausaya musu fikafikanka na rahama na tausayawa. Ya za mu gane ma'anar wannan aya? Sai ka shiga cikin gida inda adda kaza, ita da adda fikafikai, daidai sanda shago ya biyo sama, ka ga wadda za ta yi da ɗiyan. Haka ake so ka riƙi iyaye. Da ta ɗaga kai, ta wata ran shamuwa ce ma mata aza shago ko shirwa, da ta ba da kuka su sheko su shige cikin gashinta, ta buɗe mai kafikan duk su ɓace jikinta. Ita dai shago bai iya ɗaukar ta ɗan dukiya. Ko kuma in ana sanyi sai ta yi sauri ta buɗe, ‘ya'yanta su shige ciki suna ɗan jin ɗumi-ɗumin jikinta. Haka ake son kawa iyaye, sanda duk wata wahala ta taso, ka taimaka musu su rage raɗaɗin wahala. In ana yunwa, ka sha wahala ka nemo musu abinci. Ana kishirwa, ka nemo musu abin sha. Yadda ka ga tsuntsuwa tana yi da ‘ya'yanta kaza. Kai wannan duk bai isa ba.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Wannan duk bai isa ba, ka yi musu addu'a. Ka san yare yanzu ta suke, baba, a yi mana addu'a. Amma asalin aya, wa qur rabbi irhamhuma, ka ce ya Allah ka yi ma iyaye na rahama kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina ƙaramin yaro, ban san ciwon kaina ba, suka yi ta ɗawainiya da ni. Allah ka yi musu rahama, ka yi musu addu'a. Dole ne ku yi ma iyayenku addu'a, ba mustahabbi ba ne, umarni ne na Allah, wajib. Ku roƙi Allah shi yafe musu, ku yi musu addu'a, ku nemi Allah ya gafarta musu. Ku kafa wasu abubuwa na waƙaf saboda su. Kana da kuɗi, ka je ka kafa bohol wani ƙauye, ƙauyawa su sha ruwa, ka yi niyyar ka kafa ma tsohuwarka da ta rasu ko mahaifinka da ya rasu. Ladan ƙauyawa su sha ruwa, su yi wanka, ƙwari, dabbobi, baƙi wa haka za su yi sallah su yi ni a Kai ma tsoho a kabari ko tsohuwa, Allah zai yi. Ko ka gina musu blok ɗaya na islamiyya, sadaka saboda Allah. Ko ka gina musu masallaci ka ba su. Wa haka in ana bin su azumi, ka ranka musu azumi. Da yanayin da yake ana ranka azumi, ka ranka musu azumi. Ya fi fassara mai kyau bisa ga sauran ta'awilat. Sai kuma ya ce,
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Rabbukum a'lam, Allah shine mafi sani, bima fi nufusikum, ga abin da ke cikin zukatanku ya musulmi. Kamar yaya?
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
In takunu salihina fa innahu kana lil awabina ghafura. Babanka yana son mashin, baka da kuɗi. Babanka yana son nama tantakwashi, baka da kuɗi. Babanka yana son ka sa mai kati, haka Allah babu kuɗi, kuma rai ne ya ɓaci. Don mafi yawan dattijawa ba su san wanki da guga ba. Wanki da guga ko ɗabi'a ɗan boko ne, bai da ko sisi, amma bai bari tuwahin nan su yi ɗauka. Ko cikin dare zai wanke ya goge sai ya yi, ya ɗaura tawul ya wanke ya goge. In ka gane gobe sai ka aza ya samu fensho, ko sisi bai. Shi yasa sai Allah ya ce, tunda suna kawo bukatoci alhali babu, wani tsoho kuma mugun kwaɗai, ɗan jarin ka na shago da 30,000 ka buɗe jarin na shago 30,000, maimakon ya bari a yi ta ɗan kiyon abin jarihi ɗan yi ƙarhi 35,000 ya kai 40,000, suna kai 100,000 kawai wani toci, ai wani ai ɗanka ya yi kuɗi, ka sawo mini rago in yi kiyo, kuma kuɗin gaba su sayan rago duka. To tun da baban kawawa na, sai Allah ya gaya ma wanda za ka yi, yanzu zai gaya ma wanda za ka yi. Na farko, in takunu salihina, in Allah ya san ku mutanen kirki ne, ‘ya'yan babu abu ne babu, fa innahu kana lil awabina ghafura. Masu koma ma Allah, masu bin dokar shi cikin hali da lokacin da babu hali, amma zuciya dai ta so ta yi matsohon nan abin da yake so, sai dai babu. To Allah zai gafarta ma. Shi ke bayarwa bai baka ba, kuma ya haɗa ka da tsoho ɗan kwaɗai. Sai ce,
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
wa in ma turidanna anhum.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
To ina ne aya ga take? Daga ina ka gano ta? Oh. Subhanahu wa ta'ala ya ce in wani dalili ya sa sun zo da bukatu, amma wallahi babu. Shi ne ma'ana tu'ridanna, kun bijire, ba bijirewa na faɗa ba. Ka koma ka yi shiru, abin nan da aka ce ka sawo ba ka sawo ba. Don dududu jarin iya kashi kenan. In ka sawo ragon ka bashi, dole a rufe shago.
Shine ma'anan tu'ridanna. Kenan kun bijire saboda babu. Me yasa kuka bijire? Ibtigha'a rahmatin min rabbi, saboda kwaɗayi na neman rahama daga Ubangijinka. Wata rana da niyya in ya baka za ka bashi, amma yanzu kan babu. In ko ya yi kowa bala'in waɗa, ana bashi babu to ya shi sai na ɗebe ma albarka. Ya shi ya ɗebe ne shi ya in shi ya zai da take. Amma duk da haka faƙul lahum qawlan mai sura, gaya musu magana mai kyau. Duk da tunda babu dai still tunda babu, ka yi musu magana mai kyau, baba ku yi haƙuri. Shin Mamman kwana nawa ina taka so mini kan rago? Eh? Langa bonga da nika so in ci wata sai dai in zama mai daɗa. Ka san tsayi wai abin suka ɗauka mutum da ɗaya bai tuna ba wai maye ka zama ba wai ka daɗe ba ka zama maye. Amma dai fa qul lahum qawlan maysura, gaya ma iyayenka magana mai kyau wadda za ta kwantar da hankalinsu. A sauraka wannan darasi yana da faɗi a cikin Ƙur'ani, aya sama da 80 akan biyayya ga iyaye, amma babu kamar waga aya da Allah ya ci gaba da lura da haƙƙin iyaye sai da ya kai ce kai duk abin da ka samu na duniya su ne farko. Ba ni suratul baqara, yas'alunaka
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين.
qul ma anfaqtum ya isa. Ba ni suratul Ahqaf, wa wasayna al-insan
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا.
wa hamluhu wa fisaluhu ba tsayanin ba ni suratul Ankabut, wa wasayna al-insan
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
wa in jahadaka
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحب.
Saboda haka iyaye yadda suka riƙe ka kana yaro suna tawai su fito da kai waje su ɗan sai ruwa su baka ka sha, suna ɗan renonka, yanzu sun tsufa, su ma kan ka yi musu irin wanda suka yi ma, don ɗabi'unsu ɗabi'u ne zai koma irin na yara. Shekarunsu akwai tsohon da ya kai shekarun da zai dinga cin kashin da ya yi, musamman in bai karatun Ƙur'ani tun yana yaro. Ba ka ku zauna da iyayenku zamantakewa, ku yi hulɗa da su, hulɗa mai kyau. Iyaye da kuke ganin su jari ne, addu'o'insu alkhairi ne. Ba ruwanka da iyayenka mai aƙidansu ko mai aƙidansu, ka ba su haƙƙin haihuwa. Amma masu fassarori na Annabi Ibrahim ya sai da gumaka ba layin fassarar ahalin sunna ba. Annabin Allah bai sai da gumaka. Duk da suna cewa yana cewa man yashtari ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu, man yashtari ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu, wai shine tallan wa dai sai abin da sayan shi bai da amfani, rashin saye bai cutarwa. To duk da wannan dai tawili bai taɓa sai da gumaka ba. Tun yana ƙaramin yaro yake yaƙi da bautan gumaka. Kun gani ko cikin Ƙur'ani, sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mai yaƙi da abu yana sai da shi. Shi yasa kullum ina ƙarfafa ku ga fahimtar Ƙur'ani, fassarar ahli sunna.
Sunna ita ke iya fassara Qur'ani. Wallahi. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ko jinin yake ya gane.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan daga bakin babban malamin mu Sheikh Dr. Abdullahi Abubakar Durabu, Abubakar Abdullahi Durabu, bugu da Alarama Malam Fadlullahi Musa Makera. Allah ya saka mana da alkhairi.
Allah na ta manta. Fadlu ba ne. Da Allah da yake gobe za mu rufe, ba kowa ne ke samun dama dan takaitaccen lokacin jawabi a kai ba. Ina so in gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan in yi godiya ga likitocinmu wayanda suka kula da ni tsawon wata ɗaya. Gaskiya bana na samu lafiya sama da bara, alhamdulillah. Akwai Dr. Hassan. Dr. Hassan yana da lakani Tagwai Zaki ko? Na gode, yana cikin wanda gaskiya yake jagoranta nurses officers, yaren shi guda huɗu, daga cikinsu akwai Alhaji Aliyu Yahaya, akwai Sa'ad Umar Gambuwa, akwai Rayyanu Shehu.